A wasu yankunan Katsina zaman lafiya ya fara dawowa bayan sulhu da al'umma suka yi da 'yan bindiga ba tare da gwamnati ba. Manoma sun koma gonaki cikin kwanciyar hankali, inda wasu suka ce shekaru da dama ba su yi noma ba amma yanzu rayuwa ta sauya. Duk da wannan ci gaba da aka samu, akwai yankuna da hare-haren ke ci gaba, inda aka yi garkuwa da mutane a Ƙanƙara, Sheme da Kakumi. Sannan a cikin ƙananan hukumomin Jibiya, Batsari da Ɗan Musa a Katsina, al'umma sun yi sulhu da 'yan bindiga ba tare da gwamnati ba. Rahoton ya ce wannan matakin ya taimaka wajen dawowa da zaman lafiya a manoman bana wanda ake yi a jihar Katsina. Sannan manoma sun fara komawa gonaki ba tare da tsoro ba, inda suka tabbatar da cewa rabonsu da haka har sun manta a rayuwarsu. Sai dai an tabbatar da cewa ba a ko'ina ba aka haka, sannan wasu yankunan kamar Ƙanƙara da Faskari har yanzu na fama da hare-haren da garkuwa da mutane. Manoma da dama a wurare sun ce yawanci gonakin bakin gari ne ake nomawa, amma waɗanda ke nesa an bar su saboda tsoron hare-haren. Malam Salisu daga Jibiya ya ce har waɗanda ba su yi noman kankana ba a baya yanzu sun yi, kuma an fitar da ita zuwa Abuja da sauran kasuwanni. Sannan a ƙaramar hukumar Batsari da ke Katsina, inda aka fara sulhun, yarjejeniyar na tafiya yadda ya kamata. Sannan garuruwan da suka kusan zama kufai yanzu duk noma ake yi. A ranar Juma'ar da ta wuce har wa'azi muke je muka yi a garin Labo, ashe sai muka ce an samu nasara. Sannan Sirajo Jibiya ya ce abin ban mamaki shine tsohon jagoran 'yan bindiga Abdul Lankai ya koma noma. Alhaji Sirajo Jibiya ya ce mun ga canji sosai, manomanmu duk sun koma gona, hatta cikin lunguna mun samu labarin sun ci gaba da noma. Duk wata yarjejeniya da aka yi da shi Lankai yana bin ta sau da ƙafa.